A ci gaba da rabon tallafin azumi ga mata da masu ɗan ƙaramin ƙarfi 20,000 wanda uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya Dauda Lawal ta samar, shiga ta kawo ga ƙananan hukumomin mulkin Bakura, Mafara da Maradun. Da take ƙaddamar da shirin, uwar gidan gwamnan ta nemi ƙarin addu'o'i da goyon baya ga ɗaukacin al'ummar wannan jihar domin samun nasarar gwamnati mai ci yanzu.
Insha Allahu akwai shirye-shiryen da gwamnatin mai gidana ke yi akan mata da yardar Allah, don ya zama sun samu dogaro a kansu kuma su zama masu tallafa wa yaransu da sauran iyali insha Allah. Kullum na zo ana mun marhaba ta musamman, saboda haka insha Allah ni kuma ba zan manta da ku ba a wurin taimakon mata da yara domin ganin al'umman mu ta miƙe hanya madaidaiciya da yarda Allah.
Da suke tofa albarkacin bakin su, kantomomin ƙananan hukumar mulkin Bakura, Mafara da Maradun, wato Sa'idu Dan Bala Yar Kufoji da Lukman Jafar Mure, haɗi da Yahaya Giwa Maradun, sun yaba wa uwar gidan gwamnan bisa wannan kyakkyawan tunanin.
Muna godiya, muna godiya mama. Wannan abu da kike yi, Ubangiji Allah shi maki jagoranci, Allah shi raya ki tare da zuri'a ki mu kenan.
First Lady da take taimakon al'umma kamar Dr. Huriya Dauda Lawal Dare ba. To ya kamata al'ummar Talata Mafara wannan abun a yaba ne, mu taimaka mata da addu'a ita da His Excellency Dr. Dauda Lawal akan manuhohinsu na alheri da suke da su akan al'ummar Zamfara.
Wannan shi ne mataki na farko wanda mun ka taɓa sani tun lokacin da Allah ya kawo wannan ƙaramar hukuma, wadda za a samu matan mai daraja gwamna a ce ta zo da wani tallafi mai nauyi domin bayarwa zuwa ga al'ummar wannan ƙaramar hukumar mulki. Ranke muna godiya, Allah ya saka maki da alheri.
A sakonninsu na fatan alkhairi, kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran masarautu, wanda kuma shine shugaban kwamitin rabon tallafin, Ahmad Garba Yandi, da kwamishinan noma Ya'u Haruna Gamji, da kuma kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida Kaftin Bala Mai Riga, haɗi da mai baiwa gwamna shawara akan lamuran siyasa Alhaji Yahaya Abubakar Yari, sun bayyana tallafin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, tare da yin kira ga al'umma da su ƙara yin addu'o'in neman samun dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Tun farko dai sai da uwar gidan gwamnan ta kai gaisuwar ban girma ga mai martaba Sarkin Ƙayar Maradun Alhaji Garba Muhammad Tambari. Murtala Bala Gusau, labarun.